الحمد لله، والخير كله في والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله، والبدعة كلها شر، ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana ‘yan Izala da sauran ahalus sunna na ko'ina a nan jihar Kaduna, musamman a wannan unguwa mai albarka, tun daga shugaban ƙungiya ta jihar Kaduna da shugaba na ƙaramar hukuma da sauran 'yan majalisarsu da kuma amininmu Alhaji Abdulaziz, duk ina karanta mana gaisuwan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka. Wannan unguwa ta Kaduna South ko? Barnawa. Ni wannan masallaci na yi zaton a Saudi Arabia nake, domin ban san bambancinsa da masallacin da ke Makka ko Madina ba. Ina nufin masallatai na unguwa a Makka ko a Madina. Kada wani ya ce na ce ya fi masallacin Makka. Ko san masa mutane da fassare-fassare iri-iri. Amma dai a irin yawo na da wurare da na je da yawa, gaskiya wannan masallaci yana cikin masallatan da duk inda ka je ka ga masallaci za ka yi sha'awa. Musamman abin da ya bani sha'awa, ba wani fila a tsakiyar masallaci. Ya nuna ƙwararru da suka yi gini. Da yawa daga cikin masallatai za ga filas sun cika masallacin ko? To wannan masallacin ya min kama da wani masallaci ne a United Arab Emirates. Akwai wani masallaci da muke sallah in mun sauka a wani hotel, Swiss Hotel Al Ghurair. To shi round haka yake, ba fila ko ɗaya a ciki. So da na shigo masallacin sai masallacin can ya faɗo mini. Saboda haka waɗanda suka yi wannan masallacin ina musu addu'a, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada, Allah subhanahu wata'ala ya gina wa duk wanda ya gina masallaci irin wannan saboda Allah aljanna, saboda dama shine alƙawarin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi. Mu ma da ba mu da halin gina masallacin kuma muna halartar masallaci, to manzon Allah ya mana albishir cewa duk wanda a kowane yini ya kiyaye raka'o'i 12 ba na farilla ba, hadisin Ummu Habiba, wanda ya kiyaye raka'o'i 12 ba sallar farilla ba, ya ƙara a sallar farilla, ya ƙara na filfili har guda 12 a kowane rana ya kiyaye yana yi, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah zai gina mishi gida aljanna. Kenan mai masallaci ya samu aljanna. Kai ma da kake sallah a masallacin ga hanyar shiga aljanna. Yaya ake nafila? Raka'a huɗu kafin sallan azhar, kai raka'a biyu, kai sallama, ka sake kawo biyu, kai sallama. Bayan an yi azhar an idar, ka kawo raka'a biyu bayan azhar, sun zama raka'a nawa? Shida. Bayan magariba ka kawo raka'a biyu, sun zama nawa? Takwas. Bayan lisha ka kawo raka'a biyu, sun zama nawa? 10. Kafin sallan asubahi ka yi raka'a biyu, sun zama nawa? 12. Duk wanda ya kiyaye wannan, bana Allahu lahu baitan fil janna. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Wannan ita ce rana ta farko in ziyarci wannan masallaci, kuma na cika da murna, na yi farin ciki, kuma na ga yadda filin masallacin yake.
da makaranta da irin tsare-tsare da aka yi. Ina fata Allah ya ƙara ba ku dama da samun iko da ƙarfin ƙarasa duk wasu shirye-shirye da aka yi na masallacin, ya ƙara zama center, santan da daga ko'ina za a zo, ga makaranta, ga masallaci, ga waɗansu abubuwa, ya zama wani abin da bature ke ce one stop shop. In ka zo center ka samu komai kenan. Allah ya ba da lada, Allah ya sa albarka. Mun saurari nasiha mai gamsarwa kuma takaitacce a wurin ɗan baiwa, associate professor, ba doctor ba ne yanzu, ya wuce doctor, ya zama associate professor Ibrahim Abdullahi Rijiyar Lemu. Allah ya saka da alkhairi. Yana shigowa ɗazu gida, bayan mun gaisa sai na ce to akwai wata lecture da aka gayyace ni a wani masallaci cikin masallatanmu, in dai ba wani uzuri ya kamata mu je da kai. Ya ce shugaba yau na umarni ne, saboda haka ya sa muka taho. Kuma lokacin da ya zauna ko kafin mu zauna da ake ce to zai yi magana akan aure, ba wai ya shirya ba ne. A lokacin da mai magana mai gabatarwa ya faɗa, a lokacin aka haɗa lakcan a cikin ƙwaƙwalwa. Kaga faqidu shay'in la yu'ti, wanda bai da shi ai ba zai iya bayarwa ba. Saboda haka muna yi wa dokta jinjina da addu'a. Ko akan wannan lakca aka tashi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa shine mijin Zainab Jafar Adam Mahmud, Allah ya gafarta wa Malam Jafar. To daga nan an san ina ne Zainab ita ma take samo ƙari da kuma ɓuɓɓuga na madaran ilimi. Shine kuma babban darakta ɗinmu na wato basic education. Muna da daraktoci guda biyu a ƙarƙashin wannan ƙungiya: akwai basic education, akwai kuma higher education. Higher education director sa shine Professor Abdullahi Saleh Pakistan, shugaban hukumar alhazai na Najeriya na yanzu, shine director na higher education ƙarƙashin wannan ƙungiya. Shi kuma doctor shine director na basic education. Duk sauran makarantunmu duk ƙarƙashin sa suke. Yanzu haka cikin tattaunawa da muka yi ɗazu da shi, akwai scholarship da ta hanyarsa muka samu a ƙasar Malaysia, wanda shi zai raka wasu yaranmu guda huɗu da wata jami'a ta ba su. In sun tafi sai sun yi aƙalla shekara 4 ko 5, mun sallame su, suna dawowa su dawo da digiri. Kuma yanzu haka set na farko da ya fara turawa ta hanyar ƙungiya, muka haɗa kai da shi wurin zaƙulo yara masu ƙoƙari a jami'ar musulunci da ke Nijar sai mun samu set na farko sun kammala. Akwai ɗaliban sama da kusan ɗalibai guda 50 ko 60, maza da mata, wanda ƙungiya ce ke ɗaukar ɗawainiyarsu ta hanyar tsare-tsare da ya yi, saboda muna targeting ɗin jami'ar mu ta Assalam, Jami'atu Salam da ke Haɗeja, wanda wannan jami'a mai albarka, muna fata irin wannan ɗaliban da muka sa su suke karatu a wurare daban-daban, in Allah ya fito mana da su lafiya, su ne za mu fara sanyawa a wancan jami'a su zamanto malamai na jami'ar. Kuma jami'a ce conventional university. Akwai waɗanda kuma yanzu mun tura suna karatun jinya da harkar likitanci a wasu jami'o'i kuma daban, wanda in sun dawo su ma akwai 'yan ICT, akwai ma waɗanda muke sponsoring suke karatun engineering, wanda duk ya fito mun yi targeting wannan university. Allah ya yarda nan gaba kaɗan sai kun sha mamaki. Kuma ya kamata in jinjina wa jihar Kaduna wurin tsayawa, ga shugaba Alhaji Adamu Ibrahim, wurin tsayawa a ga an kawo sadaka na fatun layya. Jihar Kaduna suna ƙoƙari. Duk lokacin da aka jinjina aka tsaya, sai a ce in an yi gasar tara fatun layya wa wannan ƙungiya a Najeriya, jiha ta farko sai a ce Kaduna ce.
In an juya an juya, a sake ce Kaduna ce. Ma'ana suna riƙe da kambin nan dai na makarantar Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Ko bana har yanzu ba mu karɓi sakamakon fatun layya da aka sayar, aka tara aka sayar ba, amma muna sa ran nan gaba kaɗan za a kawo mana. Amma ina hasashen har yanzu Kaduna ce a gaba. A bana a zuwa ko jiya ko shekaran jiya mun karɓi lissafin sama da naira miliyan 170, wanda shine sakamakon abin da al'umma bayan an sai da fatun layya ba a gama tarawa ba. Muna fata irin wannan ƙoƙari da ake yi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ana nan ana ta aiki a jami'a, muna fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka. Kar ku damu da suka masu suka, da zagin masu zagi, da kushen masu kushe. Mu dai mu sa gaba mu ta neman yardan Allah. Muna ta neman yardan Allah subhanahu wataala, za ka ga taimakon Allah cikin duk abin da muke yi, saboda abu ne da ake yi don neman yarda Allah madaukakin sarki. Allah shi mana jagora, ya ƙara yarda da abin da muke yi, sa albarka ciki, ya wuce mana gaba. An yi mana nasiha akan aure. Aure yana da muhimmanci, kuma ya kawo waɗansu misalai masu muhimmanci wanda yana cikin godewa ni'imar Allah, ka riƙe abin da Allah ya baka na matarka a gida. Godiya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mata ‘yan uwanmu ne, abokanan zamanmu ne, kuma Allah ya halicce su daga gare mu, halittu ne irinmu. Inda Allah ya sanya matanmu daga wani jinsi daban, da an samu damuwa. Kuma yana cikin abin da ke taimakawa zaman lafiyar ƙasa, ya zama al'umma suna auratayya tsakaninsu. Ba abin da ke kashe gaba da ƙiyayya ya kawo ‘yan uwantaka da soyayya kamar aure. Yanzu idan ka ga mutum, kana sha'awan yaro matashi, baka haife shi ba amma ya baka sha'awa, ce ina ma a ce wannan ɗana ne. Ai zai iya zama ɗan naka ta wace hanya? In ya auri ‘yarka. Yana auren ‘yarka, da ya zo a cikin jama'a ya ce, "Baba," ka cancanta ka ansa ko ka cancanta ba? Ka cancanta, domin ɗanka ne, saboda yana auren wa? ‘Yarka. In ka ga dottijo, ka ce ina ma a ce wannan babana ne, ba shi ya haife ka ba, auri ‘yarsa. Kana auren ‘yarsa ya zama to me? Babanka. In ka ga wani mutum, ina ma a ce ya zama yayanka, alhalin ba yayanka ba ne, auri ƙanwarsa, ya zama mai yayanka. In kana so ya zama ƙaninka, auri yarsa, ya zama mai ƙaninka. Ba zai haɗa wannan abu kamar aure. Shi yasa kuma a auren to ku nemi gida na ƙwarai don a samu ‘ya'ya na kirki, don al'umma su zauna lafiya. Idan yanzu na fidda mutanen kirki daga gidana, ka fitar da mutanen kirki daga gidanka, kuka fidda mutanen kirki daga gidanku, ƙasa ta zauna lafiya. Saboda haka ta hanyar aure ake samun zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya buga mana misali, duk tashin hankali a in ka ga ana ƙone-ƙone, ana rikici, ana tawaye, ana zanga-zanga a unguwa, ba mai iya musu magana. Idan ka bincika sai ka samu wanda ke jagoran wannan daga cikin su akwai yaron da ba a san wane ne mahaifinsa ba, ko an wato aure ba, hanyar sabawa Allah, hanyar zina. Iyaye ana ka girmama su, ka martaba su, domin su ne sanadiyyar zuwan ka duniya. Amma idan mace ta yi kuskure sai ta kawo ɗa ba uba ta hanyar fasikanci, ta hanyar zina, irin a lokacin jahiliya, a lokacin jahiliya in mace tana son haihuwa, ana iya samun mazaje guda 10 su yi ta kwanciya da ita, kowa ya kwanta ya zina da ita.
In ta yi ciki, ita ne za ta zo ta zaɓa ta ce wane shi ne uban ɗana, kuma ya zama to dole a karɓa a haka. Amma Musulunci ya haramta irin wannan hanyoyi, ya kawo hanyar aure wanda za ka nema a baka. To galibi in ka ga 'ya'ya da ba su da kunya,
Mafi yawa ba su da iyaye, ba a same haushi kamar yadda malam ya faɗi da ke cikin rayukansu. Su sun gwammace ma duk rikicin da zai faru a ƙona kowa, a yi tashin hankali, kowane ne fitina ya faru, domin shi yanzu ba bakin cikinsa kama a ce ɗan wane ne, ba ɗan kowa ba ne. Wani dattijo ya tara ‘ya'yansa ya ce, "Zan muku gori. Gorin da zan muku shine na auro uwarku, mahaifiyarku, sai na samu ‘yar babban gida mai mutunci, sai na kawo don haife ku. Inda na ga dama sai in samu ‘yar iskan gari wanda ba a sani ba, sai in auro, sai kuma dole ta haife ku, ku ta jin haushi. To amma ni wani gori za ku mini yanzu?" Suka ce, "Baba, mun gode, ka mutunta mu, ka martaba mu." A sai mahaifinka ka san shi wani irin kima ne, wani irin daraja. Ba wai lalle sai yana ta yiwu a haife ka ka samu baya raye, amma dai mahaifinka ne, an san dan wane ne. Da an haifa, abokanansa su ce da ganin wannan yaro dan gidan wane, ba tambaya. To saboda haka aure yana cikin hanyar da ake samun kwanciyar hankali da zaman lafiya a bayan ƙasa. Akwai ɗa da ya ɗauki wuƙa ya shiga ɗaki da mahaifiyarsa, ya ce, "Ko ki gaya min waye mahaifina ko in kashe. Wannan abin kunya, in na fita cikin abokanai zagi ake." Sai da ta gaya mishi, "Wane ne ubanka?" Ce, "To me yasa baki gaya min ba sai yau?" Da aka je aka bincika, sai aka zamanto sai babu aure. Saboda haka mutuncinka da darajarka iyayenka ne. Duk yadda kake kallo, shari'ar Musulunci ya girmama uwa, ya ce ka kyautata mata, ka kyautata mata, ka kyautata mata. To rufin asirinka da kai har uwan mahaifinku ne, mahaifi mai gidan. Shi yasa da matan gida duk za su mutu, gida na nan. Amma ran da mai gida ya mutu, gida ya watse, ba gida. Kimarka da darajarka mahaifinka. Da an kira a cikin taron ce wane dan wane, sai ka ji daɗi. Amma da an ce wane waye ubansa, sai a ce ɗan hajiya, ɗan hajiya wance, ɗan kaza. Waye ubansa ba a sani ba. Daraja na faɗuwa. Saboda haka wannan nasiha da aka yi mana nasiha ne mai tasiri, nasiha ne mai tsada akan aure, kuma yana manne da zaman lafiya. Wajibi ne gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da sauran mawadata a ƙirƙiro wani hanyar da za a kawo tallafi da taimako wurin aurar da zawarawa da aurar da gwagware waɗanda ba su da aure, da taimaka musu. Matasa, kuna son aure ko ba ku so? Kaga suna so. Wanda yake son aure ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar. Kaga ga suna ne. Saboda haka Malam Uba Sani, gwamnan jihar Kaduna, ga matasa nan suna son aure, a ƙirƙiro wani foundation ko wani NGO da zai taimaka wurin aure tsakanin matasa, amma a samar musu da sana'a. In aka samar da sana'a yi, sai kaga cikin yin sana'a nan yara sun samu abin yin sadaki da abin ciyarwa. Ah, baka gani ba, iyaye sukan ce idan yaro ya zama yana gigiwa da yawa, yana rawan kai da yawa, a mishi aure. Haka ne ko ba haka ba? Idan an mishi aure, yau da gobe baƙin leda ba kawai ya ishe shi. Yau ya fita cefane ba cefane ba kaza ba kaza, sai ga ya so mu samu nutsuwa. Lokacin da aka yi zanga-zanga da ya gabata na 'yan SARS Da end of bad government, da irin wane ne, da yan wane ne. An yi zanga-zanga na Kaduna ko ba yi ba? Dala wanda suke zanga-zanga nan an kasa kashi 100 masu aure ne ko ba sai inda gwamnati ta gane da an ce a fito a mata zanga-zanga, wanda suke fara fitowa su ne matasa. To me za mu yi mu hana zanga-zanga? Mu yi musu aure, mu ba su sana'a. In ai haka an samar da zaman lafiya ko ba samar ba? A sai gwamnati ya kamata ta gano hanyar samar da zaman lafiya. Cikin abin da ake samu na allocation na gwamnati a kowane shekara, a samar da wani abu da za a bayar don aure tsakanin matasa, saboda aure na kawo nutsuwa. Wanda ba shi da aure bai da nutsuwa, duk wani rigima da ya taso sai da shi za a ji. Amma aure, Allah ya ce huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها ليسكن إليها.
Huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida, shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya. Allah kenan ya halicce mu daga Annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, sai ya halitta wa wannan rai matarsa, liyaskuna ilaiha, don ya samu nutsuwa zuwa gare ta. Kenan da matarka za ka samu nutsuwa, za ta kwantar maka da hankali. In wani abu ya same ka na tashin hankali ka samu. Dubi manzon Allah tsira da abincin Allah subhanahu wa gare shi, da aka je sulhu Hudaybiya, manzon Allah, Allah ya ba shi umarni cewa a yi haƙuri a yi wannan sulhu, a dakata su koma Madina ba tare da sun yi shiga sun yi umra ba. Alhalin manzon Allah ya gaya musu cewa za su shiga garin Makka, za a yi dawafi, za a yi umra. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhuluna al-masjid al-haram.
الله رسوله الرؤيا بالحق.
Ya
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
A lokacin da aka yi wannan sulhu, kafiran Makka sun ce ba mu yadda ba, ba za ku shiga Makka a wannan lokaci ba, sai dai a rubuta treaty, a rubuta sulhu na Hudaybiya, ga ka'idodinta, ga kaza, ga kaza, duk abin da aka yi manzon Allah ce ya yarda. Tunda sulhun da aka yi, to ba a taɓa shiga wannan shekara ba, to mu yi haƙuri yanzu mu koma. Umra da muka yi niyyar yi, Allah ya karɓa, kowa ya yi aski, kowa ya yi aski, kowa ya yi aski. Sai na Umar ya Rasulullah, ba Allah ba ne ya maka alƙawarin za mu shiga, me zai hana mu shiga? Mu shiga mana. Annabi ya ce ku yi haƙuri, albarkacin sulhu mun yi haƙuri. Kowa manzon Allah na ce a je a yi aski, an yi shiru. Annabi na ba da umarni, sun yi shiru. Sai manzon Allah ya dawo, hankalinsa ya tashi, sai ya samu iyalinsa Ummu Salma, ga halin da na samu kaina, na ba da umarni a yi aski, ba wanda ya yi. Suka ce ya Rasulullah, kai ka je ka fara yi ma, ka yi ne sannan suka ga kayi ba su yi ba. Ya ce gaskiya yake. Sai manzo Allah ya zo ya nemi wanzami, sai aka fara yi manzo Allah aski. Sai gashi kowa ya kama yana nema ana mishi aski. Shawaran wa? Matarsa. To goro ina zai samu abokin shawara? Babu. Saboda haka aure akwai hikima. Za ku tattauna, hankalinka ya tashi, ka samu matsala, ta baka shawara. Abokiyar shawara ka ce. Ta hanyar aure ake samun wannan, ka tattauna, ka samu nutsuwa, ka samu kwanciyar hankali. Saboda haka muna fatan wannan aure da Malam Ahmad Abdulhamid ya yi, Allah ya sanya albarka ciki, Allah ya ba da cikakken zaman lafiya. Kuma muna roƙo Allah ya sa a samu hanyar da za a ci gaba da auren da sauran waɗanda ba su da hali. Ina so ne yi mana magana duk da lokaci ga yadda yake, amma godiya ga ni'imar Allah. Idan Allah ya maka ni'ima, ta gode shi. Rashin godiya yake sa mu fada cikin wani hali.
Ɗan adam kansa, idan kana gode mishi da abubuwa da yake maka, to sai ya ninka maka. Shi sa manzon Allah tsira da amincin Allah su fata gare shi yake nuna wa duk wanda baya gode wa mutane cikin ni'ima, cikin alherin da suka mishi, to ko Allah ba zai iya gode mishi ba, zai gode wa Allah ba. La yashkurullah la yashkurun nas. Kenan godiya wa ni'imar Allah na sa a kara maka. Yanzu ko matar ka gida in ta zama mai godiya wa Allah, sai kai ta mata ƙarin ni'imar da ba ta tsammani. In ka zo ka kawo wani alheri, Allah ya saka da alheri, Allah ya yi kaza, Allah ya yi kaza. Ballantana mu masu mata da yawa, mukan san wacce tafi ƙoƙarin godiya. Akwai wacce ya kamata komai ƙanƙanta sai ta yi ta ma godiya. Ina da wata cikin iyali na, ko a waya in na so wani godiya sai na kashe. Na san ta. Yanzu na koma gida sauran za su ce, to gaya man wane ne. Ka gani? Ko wacce kuma in ka bata za ta gode, amma har a ido za ka gane cewa wace gode kirki ba. Yanzu misali ɗan adam ka gane duk wanda ya godiya za a ƙara mishi. Yanzu misali in ka zo za ka yi kyauta sai ka ciro kuɗi, ka zo gida ko wani wuri ka kawo ziyara, ka ciro kuɗi sai ka bayar, kana ba wannan, kana ba shi yana tsaye, da ya karɓa sai ka mu kirgawa, kyauta na baka ba bashi ba, ina miƙa maka kana karɓa sai ka kama kirgawa. Don Allah ya gode? Bai gode ba. Akwai Allah ji da Malam Bakar Ikara, mataimakin shugaba. Wata rana ya zo gidan Malam Yusuf Sambo Rigacikun. Ana Rigacikun. Mun kawo ziyara. Ni na zo na samu su riga sun zo su tafi. Malam Yusuf Sambo ke ban labari, ya ce ai da zo an yi wani abu. Da Malam Bakar Ikara ya shigo ya samu wasu abokan jama'a, kowa sai ya zo, sai aka zazzauna a ƙasa. Yana ku zauna a kujera ma. To akwai wani sai ya hau kujerar sai ya zauna, sai aka zauna ana hira. Da aka tashi Malam Abubakar Ikra sai ya sa hannu a juhu, sai ya kawo ya ba wannan, ya ba wannan, ya ba wannan. Wanda yake zaune a kujerar sai ya tsallake shi. Sai ce amma da baka ba da ce a kai ai abokin mu ne. Dole kai abokin mu ne. Sai rub sai ko baka sai zauna. Ya ce wallahi malam ni ba abokin ku ba ne. Ka gani? Saboda haka a sake nan kyautatawa, in kai wa mutane alheri ka miƙa, ka miƙa, sai ka ga mutane idan ya ce na gode, na gode. Wani lokaci in ka zo za ku gaisa ka ce malam wallahi ina godiya, lokaci kaza ma ka mana kaza, ka mana kaza, Allah ya saka da alheri. To in ka bi dole da buƙata ka kuma sai a maka. To dan adam yana buƙatar godiya ga ni'imar Allah subhanahu wataala. Shi yasa cikin magabata akwai Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad yana ce alaikum bi mulazamati shukr ala ni'am. Ku yawaita wa Allah godiya kan ni'ima. Yace qalla ni'matun zalat an qaumin fa'adat ilayhi. Kaɗan ne ake samun mutane da wata ni'ima ta kubuce musu sannan kuma ta sake dawowa. An opportunity comes but once, ji bature. You have to utilize the opportunity you have gotten. Damar da ka samu, yi amfani da shi. So da yawa damar na iya kubucewa kuma ta kasa dawowa. Sai ce kaɗan ne cikin mutane, sai waɗanda aka samu akwai kaɗan. In ka ɗauki Alƙur'ani mai girma, akwai waɗansu bayan Allah da suka yi wani abu, amma da suka gane sai suka yi nadama, suka riƙa istighfari, sai Allah ya mayar musu da arzikinsu. Koma cikin suratul Nun wal qalam wa ma yasturun, ba sai ka karanto ba saboda lokaci, amma zan kai ka ga wurin har mutane su gane. Wasu bayan Allah ne, ubansu mai dukiya ne, Yana cikin samu, yana alheri. In yayi noma sai ya kasa kamar kashi uku, ya ajiye kashi ɗaya, kashi ɗaya ya raba wa al'umma, kashi ɗaya kuma a yi tanadin noman ba. To abincin ya yi kyau, kafin a girbe abincin, in ji Hausawa, ina ya Allah ina ya ma'aiki, shi kenan kuma sai Allah ya karɓi rayuwar mai gidan, sai ya mutu tun ba a girbe ba. Sai suka soma tunani, to yanzu Alhaji ya mutu, irin abin da ya saba bamu na zakka da sarka, ‘'ya'yansa ko za su yi gadon wannan? Ka san mutumin da yake alkhairi, idan ya mutu za a yi ta baƙin cikin rabuwa da shi saboda tunanin alherinsa, ana kuma tunanin ‘'ya'yansa za su gaji wannan koya. Ba da jimawa ba yanzu muke ta wato zaman makoki da tunani da rashi na Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya gafarta mishi. Wanda ke da wasu da yawa ba su san shi ba sai bayan mutuwarsa, wurin alherinsa. Akwai wani bawan Allah da na sani, babba ne a cikin familinsu, da irin taimako da yake. Bayan mutuwarsa ‘'yan uwansa suna ta kuka. Ɗaya daga cikin ƙanwarsa aka same ta, me ya dame ki? Tace wallahi ba komai ya dame ni ba, na riga na gama budget, yaya zakkan bana in ya bani zan yi kaza, zan yi kaza. To yanzu ga yaya ya mutu, ban san ya za a yi ba. Saboda haka wayannan bayan Allah, lokacin da mahaifinsu ya rasu, sauran mutanen gari na tunani za su yi zakkan, za su yi sadakan ko ba za su yi ba. Baban na mutuwa sai suka kira miti, suka so mace, to dama mu yanzu abin da baba ke yi abin ya dame mu, kawai a riƙa ɗiban dukiya ana ba mutane, ana raba musu, zaune gari banza, a yi kaza, dukiya wallahi ba za mu yadda ba. Sai suka kira miti cewa abin da za a yi, mu yi mu tafi da asusuba tun kafin talakawa su tashi, mu je mu girbe gona.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين
Yaya?
ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Yaya gonar ta kasance?
فأصبحت كالصريم.
Fatanadau.
فتنادوا مصبحين.
Me suke cewa?
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Sai me ya faru?
فانطلقوا وهم يتخافتون.
To ga magana.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Me suka yi?
وغدوا على حرد قادرين.
Yanzu ga gonan.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Hala awsatuhu.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
To sun yi tasbih.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها. إنا إلى ربنا راغبون.
Kazalika al'azab.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
To ko ba mu bi ayan daki daki ba, za ku dai gano ma'anarta. Yanzu sun yi mitin, sun ce mu je mu shiga gonan mu girbe ta tun kafin talakawa ba su tashi ba. A sai suna wannan mummunan tunanin, Allah sai ya aiko mala'ika. Mala'ika sai ya je ya kewaye gonan, da mala'ikun Allah suka sauko wa gonan, suka yi kururuwa wa gonan, sai ga gonan ta ƙone gaba ɗaya. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kasari. Sai gonan ta waye gari kai ka ce kaman girbabbiyar gona da an riga an sare ta ƙone kurmus. Sun yi tunanin hana talakawa, alhalin talakawa bayi ne na Allah. Lokacin da kake ƙoƙarin yaƙar talakawa, ka ci zarafinsu, ka walakanta su, To lokacin kuma Allah zai yi shirin yaƙi da kai, domin bayi bayi ne na Allah. To bayan sun wannan mitin, sun tashi yanzu suna tafiya cikin dare kamar mu gansu, amma a cikin zuciya. Sun zo yanzu har sun wuce gona. Me ba su gane gona ba, ta ƙone. Suka ce, kai, ko dai mun ɓace ne? Qalu inna ladallu, mu dai mun ɓace, mun ɓace hanyar gona. Bal nahnu mahrumun, a ba ɓacewa muka yi ba, an dai haramta mana cin amfanin gonan ne domin mun haramta wa talakawa. Saboda haka da suka gane haka, sai suka yi tasbihi, suka yi nadama cewa yanzu mun gane a sai hana talakawa ya sa Allah ya haramta mana. Qalu subhana rabbina inna kunna zalimin. Tsarki ya tabbata ga Allah, mun kasance a zalimai, mun zalunci kanmu. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, inna ila rabbina raji'un. Muna fata mun tuba wa Allah, Allah madaukakin sarki zai da mana da sabon arziki, ya canja mana, domin mu masu kwaɗayi ne zuwa ga Allah. Daga yau babu ƙara hana wani talakawa. Allah mun tuba, Allah mun tuba. An ruwaito sai Allah ya dawo musu da arzikinsu saboda wannan nadama, saboda wannan nadama da bakin ciki da damuwa da suka shiga. Amma Allah ya buga mana misalin wata alƙarya, ita kuma mai ta yi, ta kafirce wa ni'imar Allah, tana cikin jin daɗi da zaman lafiya, bata gode wa ni'imar Allah ba, sai Allah ya ɗanɗana mata ɗan karen azaba na yunwa.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
Yaya? Saboda haka Qur'ani ya ba mu labarin wata alƙarya wanda alƙaryan garin ta kasance kanat aminatan mutma'inna, amintacciya ce, tana cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Amma fa kafarat bi an'amillah. Saboda haka fa kafarat bi an'amillah, sai ta kafirce wa ni'imar Allah. Ni'imar da Allah ya mata ta kafirce. Maimakon ta gode wa Allah, sai ta kafirce wa Allah. A sai kafirce wa Allah madaukakin sarki na sa Allah ya zare ni'imarsa gare ku. Gode wa Allah na sa Allah ya tsare ni'imarsa. Kuma duk wata ni'ima, duk wani ci gaba da gani, wa kullu ni'matin la tuqarrabu min Allah fa hiya ni'ma. Duk wata ni'ima in ba za ta kusantar da kai zuwa ga Allah ba, ta zama azaba. Kana cikin walwala, kana cikin jin daɗi, sai kuma ka kafircewa Allah bayan ya maka ni'ima, mai kuma ka gode mishi. Da kai ba kowa ba ne, yanzu ka zama wani, ya kamata ka ƙara gode wa Allah. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum.
ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم.
Saboda me?
كان الله شاكرا عليما.
Saboda haka Allah ba zai azaba ba in shakartum wa amantum. In kun gode wa Allah, kun yi imani, Allah ba zai muku azaba ba. A sai gode wa Allah, ku yi shukura wa ni'imarsa, shi ne sa Allah madaukakin sarki ya ƙara muku ni'ima. Wa in tashkuruhu, ay wa in tashkuru yardahu lakum.
وإن تشكروا يرضه لكم.
Saboda haka in kun gode wa Allah, sai Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da ku, ya sanya muku albarka, domin ya nuna muku hanyoyi guda biyu. Inna hadaina sabila imma shakiran.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Allah ya sanya hanyoyi ne guda biyu, ko dai na gode wa Allah ko ku saba mishi. In ka gode mishi, ya ƙara maka ni'ima. In ka kafirce mishi, ya yi maka azaba. Amma in ka gode mishi, ba zai maka azaba ba. Kuma rayuwar gaba ɗaya sai Allah ya sa matsayin jarabawa. In ka samu dukiya, jarabawa ce. In ka samu mulki, jarabawa ce. In talauci ma, jarabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna.
بالشر والخير وإلينا ترجعون.
Dukkan samu na alkhairi da rashi da kunci duk jarabawa ce. Akwai wani cikin bayin Allah da Allah ya yi shi talaka, bai yi shi mai dukiya ba, amma ya bar shi da imani. Ya ga ya rayu a haka cikin kunci da wahala har ya koma zuwa ga Allah, shi kaɗai ne shi. Yana mutuwa za a sanya shi cikin ni'imar Allah. Har ma hadisin manzon Allah ya ba mu labari cewa za a zo da wanda ya wahala a rayuwa a duniya, ya mutu cikin wahala amma da imani, a sanya shi a cikin aljanna na 'yan mintoci kankani a fidda shi. A ce, "Bawan Allah, ka taɓa jin wahala a duniya?" Sai ce, "Ban taɓa jin wahala ba," saboda ni'ima na ɗan lokaci kankani. A zo da wanda ya ji daɗi a duniya, ya samu komai amma ba imani, a sanya shi a cikin wuta, a fidda shi, a ce, "Ka taɓa jin daɗi?" Ya ce bai taɓa jin daɗi ba, saboda zafin wuta. Akwai wani cikin bayan Allah wanda Allah ya ga idan da za a ba shi dukiyan yana talaka na ya kafa cewa Allah. Wani ana sallah da shi, ana komai, yana samun ni'ima, sai ku neme shi a sallar asuba ku rasa, sallar isha ya kasa zuwa. Da an zo an ce a kawo gudunmawa taimakon addini, ce kun soma kenan, kun soma. Akwai su ko babu su? Akwai su. Kaga wannan ya zauna bai da shi, shi alheri gare shi. Akwai wanda kuma Allah ya ga dukiyan ya bar shi da shi har ƙarshen rayuwar shi na alheri. Da zai shiga cikin talauci da ya kafa cewa Allah. Yau ya kama wannan boka, gobe wannan ya ce kuɗi na ya ƙare, ya rabu da Allah kuma ya rabu da kuɗin. Saboda haka sai Allah ya fidda mu ba don komai don mu bauta mishi kuma mu gode wa ni'imar da ya musu ya mana gaba ɗaya. Wallahu akhrajakum min butun ummahatikum la ta'lamuna shay'a.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Yaya? Allah ne ya halicce mu, shine wallahu akhrajakum min butun ummahatikum. Allah shi ya fidda ku daga cikunan mahaifanku, iyayenku suka haife ku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Uwa ta fara koya maka, ka fara sanin Allah, ka san yadda za ka yi mu'amala da sauran al'umma. La ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Allah ya yi haka ne ko za ku gode wa ni'imar da mahaifiyarka ta haife ka, baka san komai ba, kowa ya zo duniya jahili. Kai karatu, bayan kana karatu ka ƙara ƙoƙari da neman taimako daga Allah subhanahu wataala. Kullum kana ƙara wa kanka matsayi bayan sunan da mahaifanka suka saka, har a kai wata ranar iyayenka suna kallon ka amma suna kunyan su kira sunanka, suke Tanko ko Muhammad ko Abdullahi ko Ismail ko Abubakar, saboda wani ni'ima da Allah ya maka ta ƙoƙarin da ka tsaya kai. Mahaifiya da mahaifi suna kallo ka ɗaga musu daraja, ka yi haddan Alƙur'ani mai girma, ɗanka yana, babanka yana kallo, suna sai ce, "Zo alarama hafiz." Ya san sunan ka wani, ba zai kira ba saboda ka ƙara mishi daraja. Domin gaban Allah ran tashin kiyama iyaye za su tsaya a girmama su, a sanya musu kambi na haske a gaban Allah ran tashin kiyama, saboda ga wanda suka sa ƴaƴansu suka yi haddan Alƙur'ani. Kana raye ka yi karatu, baka zama lalatacce ba. In kasuwa ka kama, ka tsaya kana yi tsakani da Allah. In makaranta ka tsaya, tun kana da digiri guda ka kai biyu, ka kai uku, PhD, wata ran a ce maka associate professor irin Professor Ibrahim, wata ran full professor, ka zama His Excellency, ka taka, ka zama senator, ka zama honorable, ka zama alhaji, ka zama wane ne, duk ba mai kallon ka. Idan ma wani ya kuskura, abokinka, abokin wasanka a cikin jama'a ya kira sunanka, in ba mai da hankali ba, yan majalisar ka sai su yi kuma su cinye shi. Saboda me? Saboda darajar da Allah ya maka. Allah ya fidda ku, ya fidda mu, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, ba ku san komai ba.
الرحمن علم القرآن.
خلق الإنسان علمه البيان.
Saboda haka Allah mai rahama shine allama alquran, ya sanar da alqur'ani mai girma, ya sanar da kai alqur'ani, ka yi haddan alqur'ani, ka san ma'ana alqur'ani. A sai ilimi, samun ilimi wani abu ne mai girma da ya kamata mutum ya kiyaye. To Allah madaukakin sarki shi ya sanya maku, shi ya sanya mana da ji da gani da tunani, ba don komai ba, ko za ku gode wa Allah, ko za mu gode wa Allah. Allah ya yaba wa annabawa waɗanda suke gode wa ni'imarsa. Qur'ani ya gwada mana annabi na farko shine annabi wa annabi Nuhu, manzo na farko. Sai da Allah ya ce zuriyata man hamalna ma'a Nuh. Sai Allah ya ce mai kai?
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Annabin Allah ne annabi Nuhu, innahu kana abdan shakura, ya kasance bawan Allah ne shakura, mai gode wa Allah, mai yawan godiya, yana gode wa Allah kowane lokaci. Saboda haka Annabi Musa ma Allah ya magana, qala ya Musa inni istafaituka ala nas.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي.
Sai Allah ya ce mishi
فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Fa khuz ma ataituka wa kun min shakirin. Allah ya ga Annabi Musa, riki abin da muka baka na littafin at-Taura, wa kun min shakirin, ka kasance cikin masu gode wa Allah. Annabi Ibrahim shi ma Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
To ya yake?
شاكرا لأنعمه.
Yaya?
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Shi ma Annabi Ibrahim shakiran li an'ami, mai yawan godiya ne ga ni'imar da Allah ya mishi. Ba shi kadai ba, annabi Dawud sai da Allah ya ce i'malu.
اعملوا آل داود شكرا.
Yaya?
وقليل من عبادي الشكور.
I'malu ala Dawud shukra, mutanen gidan annabi Dawud, ku yi shukura, ku gode wa Allah da ni'imar da Allah ya muku. Wa qalilun min ibadiy shakur, kada ake samu cikin bayin Allah suke godiya. Annabi Suleiman dan annabi Dawud shi ma sai da ce rabbi auzi'ni.
رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Annabi Suleiman sai da ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, ba san irin godiya da zan yi ba, ka sanya min, ka cusa min yadda zan gode wa ni'imarka, in nuna maka godiya ga abin da ka min. Annabi Suleiman kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai da Allah ya ce mishi kai ma ka gode, balillaha fa'bud.
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce balillaha fa'bud, Allah kada zaka bautawa, wa kun min shakirin, kuma ka kasance cikin masu godewa Allah. Saboda godewa Allah da manzon Allah yayi, Allah madaukakin sarki ya gafarta wa manzon Allah abin da yayi da abin da ma ya jinkita zai yi. Amma duk da haka manzon Allah yakan tashi cikin dare ya sallah, ya sallah har kafafuwarsa su kumbura. Aisha ta ce ya Rasulullah, kai da aka gafarta maka abin da kai da wanda za ka yi, sai ce ya ke Aisha, afala akunu abdan shakura, shin ba zan gode wa Allah ban zama bawa mai gode wa Allah ba? Ma wannan ba, bawan Allah da ma ce gani ba annabi ba ne, cikin salihan bayi ne annabi ko wani bawan Allah Luqman, wala kad atina Luqman al-hikma.
ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله.
Kaga annabi
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد.
Saboda haka Luqman bawan Allah mai hikima, Allah ya ce wala kad atina Luqman al-hikma, mun bawa Luqman hikima. Sai Allah ya ce anashkur lillah, ka gode wa Allah. Kenan shi ma Allah ya ce gode mishi, kuma ya gode wa Allah. Sauran ɗaiɗaikun mutanen duniya gaba ɗaya, wasiya ta farko, awwal wasiyatin wasa biha rabbuna al-insan, Wasiya ta farko da Allah madaukakin sarki ya fara wa ɗan adam gaba ɗaya, sai ce anishkurli wal walidayya, ka gode mini sannan ka gode wa iyayenka. Sai ka gode wa Allah kafin ka gode wa iyayenka. Saboda haka a sai kenan Allah madaukakin sarki yana son kowa ya gode mishi. Kai, in arziki kake nema, fabtagu inda Allah rizqa wa abudu.
فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Haka Annabi Ibrahim ya gaya wa mutanensa. Kenan in arziki kake nema, shi ma ka bauta wa Allah, ka nemi taimakon Allah madaukakin sarki. Manzon Allah ya ga wani bawan Allah, sahabi Mu'az dan Jabal, yace: "Ya Mu'az, wallahi inni uhibbuka, usika ya Mu'az." Manzon Allah yace: "Wallahi ya kai Mu'az, ina son ka, ina maka wasiya, la tada anna fi duburi kulli salati taqul: Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati." Ya kai Mu'az, ina son ka saboda Allah, amma kar ka bari bayan kowane sallah ka ringa wannan addu'a, kana neman taimako akan ambaton Allah da godiya wa Allah da kuma kyautata ibada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wannan godiyan in kai, Allah sai kara maka. Ya ce: "La in shakartum."
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Wallahi la in shakartum la azidannakum. In kun gode wa Allah, Allah zai kara muku. To wannan godiyan Allah ya kara mana shine shi dan baya so. Shi yasa kaɗan ne suke iya gode wa Allah cikin ni'imar da Allah ya musu. Daga ni'imar da Allah ya mana, ya kamata mu gode. Hatta zaman lafiya da muka so samu, ya kamata mu ce wa Allah mun gode, sai Allah ya kara. Talauci a cikin mu, Allah ya so mu kawo sauƙin sa, ya kamata mu gode wa Allah. Wani zai ce ba haka ba ne. Don Allah, a cikin mu nan wa yake da riga ɗaya daga cikin sa nan? Riganka daga jamfanka da wandonka da hulanka, ita kaɗai ka mallaka, ba ka da wani daga nan har gida sai ita. Sai ka koma gida ka cire ka wanke, in ya bushe gobe ka saka. In akwai wanda yake da wanda ya daga hannu. A don Allah ni, in akwai wanda shi kenan iya rigansa na jikinsa da wandonsa shi kaɗai ya mallaka, gobe ya zo zan bashi set 10. Kaga babu. An yi wani lokaci a ƙasar nan, wani da ba ku san wandon buhun gishiri ba, yan shekara 50 zuwa sama za su sani. Buhun gishiri a kasuwa, sai an cire gishirin, a tara buhunan, sai a haɗa ɗinka mana gajeren wando. Da shi muka fara zuwa makaranta. An yi wannan zamani. To wannan kawai ya zama riga ɗaya da wando ɗaya kake da shi, kana da fiye da haka, har yanzu kana baka gode wa Allah ba. Ga Umar ɗan Abdulaziz, inda akwai khalifa na biyar a musulunci sai a ce shi. Ran da ya rashin lafiya yana kwance, yana shugaban ƙasar al'ummar musulmi, wani minista cikin ministoci ya shiga ya ce wa matarsa Fatima, "Jiya na zo na gan shi da wannan riga, ba shi bai da lafiya, don Allah ku canja mishi rigar nan." Ta ce, "Wallahi duk duniya bai mallaki wani ba sai wannan riga. In za mu canja mishi, sai dai mu cire mu sa wani mayafi mu rufe shi da shi, sannan in kayan ya bushe mu sake sa shi." Shine amirul mu'minin, shine shugaban duk musulmin duniya a lokacin. To in baka godiya wa irin wannan ni'imar, in an maka mai yawa ba za ka gode ba. Yanzu da in ka taso daga Abuja zuwa Kaduna kullum sai ka ji an samu damuwa. An so mu samu sauƙi ko babu? To ana Allah yana so a cikin sujjadar mu ce, "Ya Allah, irin wannan sauƙi ana kama sauƙi." Abinci da zaka ji kuɗin sa farashi ya kai kaza, amma yanzu ya soma kuma ya kamata mu ce wa Allah mun gode. Har yanzu gwamnati kuma mu ce, to kar ki bari abincin kuma ya ƙara faɗuwa gaba ɗaya, manoma kuma su kasa noma. Ki fito da wani fikira da tunani na za a samu subsidy a ba wa 'yan kasuwa, manoma su yi noman da za su ci riba, ba amfanin ya koma ƙasa kuma a kasa nomawa, ƙarshe kuma a koma gidan jiya. Akwai buƙatar mu ƙara gode wa ni'imar da Allah madaukakin sarki. To amma shaidan ba zai bar mu ba. Shaidan lokacin da yake gaba da uban mu Annabi Adam, da Allah ya kore shi daga ni'ima, ya tsine mishi albarka, sai ce, "To na gane abin da zan yi, summa la'atiyannahum min bayni aydihim."
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Shikenan, burin shaiɗan zai zo ta gaba, ya zo ta baya, ya zo ta dama, ya zo ta hagu, yana gaya wa Allah sai ka samu mafi yawa daga cikin 'ya'yan Adam, mafi yawansu ba za su gode maka ba, sai sun kawo cewa nema. Sai kana son Allah ya ƙara maka, to ka gode mishi. In ka gode, sai ya ƙara maka. Shi yasa wancan aya na farko da muka karanta, Allah ya buga mana misalin wata alƙarya. Alƙaryar tana cikin aminci da kwanciyar hankali da jin daɗi da walwala, komai akwai, amma fa kafarat, sai ta kafirce da ni'imar da Allah ya mata. Sai Allah ya ɗinka wa al'ummar riga da wando na talauci da yunwa da bala'i da tashin hankali. Manya na kuka, ƙasa da sama kowa na kuka. Irin abin da ya same mu a ƙasar nan, irin dukiyar da Najeriya take da shi, duk Afirka ba mai kuɗi irin nan. Kai, akwai wanda ke gaya mini, ya ce bari in gaya maka, wani babban mutum ne ya ce duk duniya ba wanda yake da kuɗin da Najeriya take da shi. Hatta mai na fetur, bari in gaya muku, kun ga Saudi Arabia da sauran duk duniya ba wanda ya kai su mai ko? To amma akwai wani mai da Najeriya take da ita, ita kaɗai take da shi. In kana son man ka yayi kyau, sai ka nemi man Najeriya, sunan man Najeriya kanwa uwar gami. Sai an sa ta a ciki, Bonny Light sunanta. Duk duniya ba za ka samu sai ka zo nan. Saudi Arabia sai sun zo sun saya, sai su saka a mansu, sai man ya ƙara yin kyau, ya gyaru, ya yi quantity, ya yi albarka. Najeriya ce take da shi. Ba ku san wannan ba ko? Amma duk da haka kuma domin cikin talauci da wahala. Wanda ya kamata shugabanninmu hankalinsu ya dawo cikin hankali. Mafi yawansu sun yi karatu kyauta. Ya kamata su yi duk abin da za su yi su ga cewa an samu sauƙi ga al'umma. Mu gode wa ni'imar da Allah ya mana. Allah ya ba da dukiya, dukiyar da Allah ya bayar, ka ji irin kuɗaɗen da ake samu. To a ƙirƙiro hanya don ya kashe gaba tsakanin mawadata da masu shi. Me yasa Allah ya sa a ba da zakka? Don a samu ƙauna. Yanzu don Allah mutum ya fita zakka na naira miliyan 1 sai ya baka, wanda kila baka riƙe taɓa riƙe 10,000 ba, sai aka baka zakkar miliyan 1. Na ga wani wanda bai taɓa riƙe 5,000 ba ko 10,000, wani abokinsa ya bashi miliyan 2. Aka ce ga miliyan 2 an tara mishi a banki, da ya gani, da ya leƙa sai ce miliyon, miliyon, a haka miliyon miliyon kan ya kwakwace, bai iya ɗaukan kuɗin ba. Akwai wanda kuma an bashi kyautar 100,000, da ya riƙa kuka sai kama wanda ya bashi kuɗin yana cizo sai yana yago, bai taɓa gani ba. Kai, wani gwamna cikin gwamnonin Najeriya mai ci, gwamna na yanzu, wani abokinsa da suka yi makarantar sakandare su tare ya zo, sai aka ce, "Your Excellency, ga wani class ɗin ka." Zai ce, "Yana yake? Na ji ba ban gan shi ba." Yanzu suka gaisa, aka yi wasanni, zai tafi sai ce, "Your Excellency, a bashi miliyan 1." Sai aka bashi miliyan 1. Da aka bashi sai fashe da kuka, yana bai taɓa riƙe miliyan ba. Abokin gwamna, classmate. Da gwamnan ya zo wucewa sai ya same shi na kuka. Aka ce, "Me faru?" To wai kuɗin da ka bashi miliyan 1 sai sa ya riƙe. Ku ƙara mishi tara ya mutu. Miliyan 1 ko bashi ne kuka ya ce, "Ya san shi, ƙara mishi tara, ya zama miliyan nawa?" Ya ce, "Je ka mutu." Ka gani? Saboda haka sai kenan kaga yanzu mutum ya baka sadakan miliyan 1, bayan ya wuce zai tafi sai kaga wannan dukansa. Don Allah, ana wannan faɗawa za ka taimaka? Shi za ka taimaka ko abokin faɗarsa? Me yasa za ka taimake shi? Saboda abin da ya maka na alheri. Zakka ne ya baka, hakki ne na Allah, amma ya sa maka wani ƙaunarsa. Ku riƙa yin ihsani, ku riƙa kyautatawa, ku riƙa alheri, sai ya rufe bakin makiya, sai ya sa musu ƙaunar ku.
Ya ku wa'annan da Allah ya ba ku jagorancin al'umma, da gwamnoninmu, da shugaban ƙasa, da 'yan majalisa, da kowane ne, ku yi ƙoƙari ku ƙirƙiro hanyoyin da gaba da ƙiyayya zai ragu a cikin zukatan mabiya. A yayyafawa talauci ruwa, a kawo hanyoyin samu. Idan mutane suna da sana'o'insu, ba wanda za a ce je zanga-zanga ya je. Yana da iyalinsa, yana da sana'arsa, bai shiga ba. In kun yi wannan kuma kun taimaka wa kanku. Ina fata shugabanninmu za su ji wannan, ko kuma ku ringa musu addu'a. In kai musu, kayi wa kanka. Rowa ne babba kai sallolin nan ka gama ba ka yi wa gwamnanka da shugaban ƙasanka addu'a ba. Wanda zai ce, "To me suka bani?" Ba za ka gane ba. A musulunci, yini guda a ce babu shugaba, wanda a samu shugaba a yi shekara 60 a zalumi. Shekara 60 yana muku zalunci, shi ya fi alheri a kan ce yini guda babu shugabanci. Ku duba ko ƙasar Sudan, ya ishe mu aya. Da wurin da muke sha'awa kenan mu kai ƴaƴanmu, mu kai kaza. Yau duk wanda je Khartoum sai ya zo da hawaye, saboda an samu shugabanni guda biyu ana yaƙi a ƙasar. Duk wanda ya san Somalia zai gaya take. Kenan in babu shugabanci, tashin hankali. Kenan mu riƙa addu'a shugabanninmu na Allah ya shirye mana da su. Yana cikin gode wa ni'imar Allah. Mu yi addu'a Allah ya shirye su, ya kame hannunsu, ya hana su zaluntar. To baka addu'a, kana gaya musu magana da bai dace ba, sai Allah ya jarrabe ka. Duk ko an ki ko an so, su ɗin ne da shugabanni. To tun da Allah ya riga ɗaura mana su, ya za ka yi? To ya Allah shirye mana da su. Shi yasa Fudail ibn Iyad yake ce, da za a ce addu'a ɗaya tak zan yi Allah ya karɓa, sai ce, ya Allah ka shiri shugabanni na. Don in shugaba ya zama mutumin kirki, aminal bilad wal ibad, ƙasa ta zauna lafiya, al'umma su zauna lafiya. Allah muke roƙo ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka shirye shugabannin mu. Allah ka tausaya mana. Mun ji daɗin wannan haɗuwa, Allah ya maimaita mana. Lokaci zuwa lokaci mun shigo, da yake muna Kaduna da sashen iyalinmu, ya kamata a ce sauran masallatai muna bi muna ba da abin da za mu iya gurgudun hali. Allah ya sanya albarka, Allah shi mana jagora, Allah ya ƙara haɗa kan al'ummar mu, Allah shi ƙara ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka shirya da shugabanninmu, ka haɗa kan al'ummar mu, ka kawo sana'o'i masu inganci ga matasan mu, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu damuna mai albarka. Allah subhanahu wataala ya ƙara sanya albarka. Allah ya sa haɗa mana wannan program na AKK. Ba ku san me AKK ba, ko ku sani? Kaga ba ku sani. Ku duka bibiya ku sani me gwamnati take. Wani program ne da aka ɗauko gas tun daga can Ajaokuta, sai an haɗa da Kano. In wannan program ɗin ya tabbata, to wuta zai zama to an samu stability na wuta, industry, dukkan kamfanoni za su tashi. In sun tashi kuma an samu aiki. Allah ya sa shugabannin mu su ci wannan, su san mun sani alƙawarin da suka yi, Allah ya ba su kun cikawa, ko al'umma ba za ta faru. Da kajin Lagos da waye suke zaune lafiya, suna da wuta. Sai mu ɗauki masara da dawa mu kai musu, sai a mana chocolate da biskit, sai ga mana ci mu saya. Amma idan muna da shi, sai mu yi a nan kuma mu kai musu, sai ga an bunƙasa tattalin arziki. Allah ya sanya albarka, Allah shi ba da jagora. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. التكبير، التكبير.